الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Alhamis. Alhamis ce ko Laraba?
Alhamis.
Ranar Alhamis wacce ta daidai da ranar 15 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 6 ga watan 4, 2023 miladiya, don ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 15 a cikin wannan wata, shi da kuma majalisi na 80 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 307 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah za mu tashi farkon aya ta 105, faɗin Allah ta'ala: wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Allah ta'ala ya ce: wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a ayar da ta gabata game da wato almuwazaba ala da'awa, wato dagewa da kuma dimantuwa akan da'awa a koyaushe, wato mutane su dawwama akan kira zuwa ga alkhairi. Almuwazaba ala da'awati ila alkhairi shine dagewa da dawwama akan kiran mutane zuwa ga alkhairi ba lokacin fashi, da kuma horo da kyakkyawa da hana mummuna. To sai Allah ya biyo bayan wannan da hani game da rarrabuwa da kuma sassaɓawa bayan hujja ta riga ta bayyana. Allah ta'ala ya ce: wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayyinat. Allah subhanahu wataala ya hana wato mutane, wato al'ummar musulmi, su kasance kamar waɗancan waɗanda suka haɗa tsakanin wa'innan munanan sifofi guda biyu, sifa ta at-tafarruq wal ikhtilaf. Allah ya ce kar mu zamo kamar su wa'innan waɗanda suka haɗa wa'innan munanan sifofi guda biyu, sifan rarrabuwa da kuma sifa ta sassaɓawa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya rattaba mummunan sakamako ko mummunan sakamako akan wanda hakan ta faru da su, akan wanda suka sassaɓa, suka rarraba, suka sassaɓa. Allah ya ce: wa ula'ika lahum azabun alim, wa'annan suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, ma'anansa ai la tasiru misla allazina tafarraqu wa ikhtalafu, kar ku kasance misalin irin wa'annan da suka rarraba suka sassaɓa. Akan wannan fassara da muka yi, sai mu yi li'irabin kafin ɗin nan a matsayin isim. Mun san kaf tana zuwa a matsayin harafi, tana zuwa a matsayin harafi na tashbihi, amma anan sai mu yi li'irabin ta a matsayin isim ba harafi ba, domin ta kasance khabar ɗin takuna, domin ya kasance khabar na takun. Da Allah ya ce wala takunu kallazina, to wannan kafin ɗin idan muka mai da shi mithla sai ya zama khabar ne na takuna. Wala takunu, wato khabar ne na takunu. Wala takunu misla alladhina tafarraqu, ma'ana kada ku kasance misalin wa'innan da suka rarraba. Ibn Malik a cikin Alfiya yana cewa: shabbih bi kafin wa biha at-ta'lil qad.
Yu'na wa za'idan li tawkidin warad. Yace shabbih bi kafin, kai tashbihi da kafin. Kafin ana amfani da ita zama harfu tashbih, a ce fulanun kal asadi, wane kaman zaki yake. Nan ta zo a matsayin tashbihi wajen jarunta. Wa biha ta'lilu, takan zo kuma a matsayin wato harfu, wato harafi na illa, takan zo don ta fa'idantar da ta'alili. Shi ne ce qad yu'na, to ana nufin ta'alili da ita. Wa za'idan li tawkidin warad, takan zo kuma a matsayin ƙari saboda wani taukidi da ya zo. To haka kuma akan yi amfani da ita a matsayin isim kamar da ta zo a nan, domin kafin a nan ismun ne bi ma'ana mislu, ma'ananta mislu, wa hiya khabaru takun, sai ta kasance khabar ne na takunu da Allah ya ce wala takunu kallazina abin nan tafarraqu, ai wala takunu misla allazina tafarraqu, kar ku kasance misalin wa'annan da suka rarraba. Allazi ka abin nan kallazina tafarraqu da aka kawo a nan, wannan jumla ta wala takunu kallazina tafarraqu an zo da ita bayan ayat da ta gabata wadda Allah ta'ala ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Ayat da muka wuce a karatunmu na jiya, wanda Allah ta'ala ya ce lallai ta kasance wata al'umma daga cikin ku, ko ku gaba ɗayan ku ku kasance al'umma yad'una ila alkhairi, da suke kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suke umarni da abin da yake mai kyau, abin da ya dace da shari'a, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suke yin hani daga aikata munkari. Domin al'umma idan suka daina yin wannan aiki na da'awa, kira zuwa ga alkhairi, ya zama an daina horo da kyakkyawa, ya zamanto an daina hana mummuna, mutane ya zama an daina, al'umma sun daina hana mummuna, to dole kuma za a samu rarrabuwa. Wannan wato daina kira zuwa ga alkhairin da mutane za su yi, ya zama sun daina kira zuwa ga alkhairi, mutane sun daina da'awa, ya zama ba a yin da'awa zuwa ga alkhairi, ba a umarni da kyakkyawa, ba a hana mummuna, mutane suka zauna a haka, to wannan shi zai haifar da rarrabuwar da Allah ya ce kar mu kasance kamar wanda suka rarraba. Domin wanda suka rarraba, abin da ya janyo musu rarrabuwar shine daina yin da'awa da suka yi, daina yin horo da kyakkyawa da hana mummuna da suka yi. To Allah ya ce kar mu zamo kamar su. Domin wato a duk lokacin da ya kasance ba a horo da kyakkyawa, ba a hana mummuna, mutane za su rarraba. A duk lokacin da mutane suka rarraba, to ba za su taɓa kasancewa a kan kalma guda ɗaya da za ta haɗa su ba. Ba za su kasance, tunda kowa zai yi nan, kowanne zai yi aiki da son zuciyarsa ne, saboda ba a horo da kyakkyawa, ba a hana mummuna, ba a kira zuwa ga alkhairi. Daga kowa zai yi aiki da abin da ransa yake so ne, saboda ba a kira zuwa ga alkhairi. Su kuma zukata ɗabi'arsu kowace akwai abin da yake fusganta. Abubuwan da yake fusgar zukata ya bambanta daga wannan zuwa wannan. Ni akwai abin da nake sha'awa, kai ma akwai abin da kake sha'awa. Ni akwai abin da yake burge ni, kai akwai abin da yake burge ka. Kowace zuciya da akwai abin da yake fusgarta. Haka kuma idan ya kasance ba a umarni da kyakkyawa, ba a hana mummuna, to dole mutane za su rarraba, don kowa yana da abin da zai fusgi zuciyansa kuma ya biye mata, ya aikata abin da ransa yake so, ko ya zama mai kyau ne ko ya zama mara kyau, don bai ma san mai kyan ba, bai san mara kyan ba, abin da ransa yake so shi zai yi. Sai kasance shi wannan zina yake sha'awa, da haka zina zai je yi. Wannan kuma shan giya, giya yake sha'awa, kayan maye, da haka zai je yi amfani da kayan maye. Wannan kuma dukiya yake sha'awa, da haka zai je yi sata ko ƙwace ko wani abu. Wannan kuma wani abu daban wanda ba wannan ba. Wani shi zalunci yake sha'awa, wani keta, wani yaudara, khiyana, yaudara. Kowa da abin da zuciyarsa take sha'awa. Wani shi zalunci kawai yake sha'awa, idan ya zalunci mutane ya ji daɗi. Da haka kowa da abin da yake fusgan zuciyarsa. To kowa idan zuciyarsa ta fusge shi, zuciyarsa ta fusge shi zuwa ga abin da ta fusge shi zuwa gare shi, sai kaga an samu rarrabuwa. Amma idan za a yi horo da kyakkyawa, to mutane dukansu za su kasance akan abu mai kyau. Idan za a hana mummuna, to mutane za su kasance gaba ɗaya sun hannu daga wannan mummunan, ko galibinsu sun hannu daga wannan mummunan. Masu son su aikata mummunan ma za su riƙa jin kunya, sai dai su je su ɓuya su yi a ɓoye ba tare da an gani ba.
Shi yasa Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, ay wato mislal ladina tafarraqu, kar ku kasance misalin wa'incan da suka rarraba, wanda wannan rarrabu, wato wannan rarrabuwar abin da ya janyo musu ita shine daina da'awa da suka yi. To wa'innan da Allah ya ce kar mu kasance kamar su, a nan ba a bayyana mana su wane ne ba, a bayyana su wane ne ba, amma a wata aya Allah ya bayyana mana su wane ne suka rarraba kafin mu, wanda su ne Yahudu da Nasara, wanda Allah ta'ala ya ce wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Allah ya ce wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, ya ce waɗanda aka bawa littafi busararra kai ta Bakara ce ka janyo. Wannan kuma ta cikin bayyina ce, ta fi zama gajeriya, wacce in ka ce zaka ja ta zaka cinye mana lokaci. Wa ma tafarraqa allazina utul kitaba, Allah ya ce waɗanda aka ba su littafi ba su rarraba ba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai daga bayan hujja ta riga ta zo musu. Kaga nan Allah ya riga ya fassara su wane ne, su ne allazina utul kitaba, Yahudu da Nasara, ba su rarraba ba sai da hujja ta zo musu. To kenan nan da Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, to da suwa ake? Su ne Ahlul kitabi, da Ahlul kitabi ake. Su da wanda Allah subhanahu wataala ya ba mu misali a kansu, su da wanda suka rarraba kafin mu, a yanda suka rarraba rabuwa wadda take mai girma bayan hujja ta zo musu. Sai Allah subhanahu wataala ya hana mu mu zamo irin su a wajen rarrabuwa da sassaɓawa. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Kar ku min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Kar ku kasance kamar waɗanda suka rarraba suka sassaɓa daga bayan hujja ya zo musu. To idan an hane mu daga yin wannan, in an hane mu daga yin wannan, daga rarrabuwa da sassaɓawa, to wannan hanin sai ya zama umarni ne da kishiyarsa. In an hana mu wannan, to ana ba mu umarni ne da aiwatar da mai kishiyarsa. Kenan in an hane mu game da rarrabuwa da sassaɓawa, sai zama umarni ne ake ba mu game da haɗewa, haɗewar wato mu zama a haɗe guri ɗaya, kuma ya zama zukatanmu a haɗe. So ake zama muna da haɗin kai, zukatanmu a haɗe. Duk abin da zai janyo saɓani mu guje shi. Wannan shine abin da ake ba mu umarni da shi, domin al-ijtima diddu tafarruq ne, haɗewa kishiyar rabuwa ne. Shi kuma al-i'tilaf diddul ikhtilaf ne. Shi kuma i'tilafi haɗuwa, haɗewar zuciya, haɗewar kalma da abin nan, mu zamo aqidan mu ɗaya, kaga ya zamo kishiyar sassaɓawa. To kamar Allah ta'ala yana cewa ijtami'u wa talifu, ku haɗe, ku zama kuma kuna da haɗin kai, kuna da haɗin zukata. Za ka kar a samu rarrabuwa a cikinku, kar a samu sassaɓawa a cikinku. In kun yi hakan za ku kasance kamar Yahudu da Nasara, alzina tafarraqu wa ikhtalafu, wanda suka rarraba suka sassaɓa. Tafarraqu wa ikhtalafu, ay tafarraqu fi abdanihim wa lam yajtami'u wa saru ahzaban. Sun rarraba a jikunkunansu, ba su haɗu ba a guri ɗaya, sai suka kasance ƙungiyoyi, suka zama ahzaban, ƙungiya ƙungiya a rarrabe. Sannan waqtalafu fi qulubihim, suka sassaɓa a cikin zukatansu, wa fi manahijihim, suka sassaɓa a cikin manahij ɗinsu, manhajinsu. Sai kasance kowanne yana da ƙungiyarsa, kuma yana da manhajinsa ayyananne, kuma kowanne yana alfahari da nashi ƙungiyar, kowanne yana alfahari da nashi manhajin. Da haka duk yadda zaka kira shi ya bar wannan manhajin, ba zai bar shi ba. Kuma yana ganin duk wanda ba akan wannan ƙungiyar tashi yake ba to ɓatacce ne, duk wanda ba akan wannan manhajin nashi ba, ba akan wannan manhaji nashi yake ba, ɓatacce ne. Haka suka kasance Yahudawa, har suka kai suna kafurta junansu. Wannan ya ce wa'annan kafirai ne, wannan ma ya ce wa'annan kafirai ne, wa'annan su ce wa'annan ba a bakin komai suke ba, akan komai suke ba na addini, wa'annan ma su ce wa'annan ba akan komai suke ba na addini. Har suka zo suna yakar junansu, har suka kai matakin da suke yakar junansu, suna zubar da jinin junansu saboda sassaɓawa. Abu Dawud ya fitar da hadisi a cikin sunan ɗinsa, da Imam Ahmad bin Hanbal a Musnad ɗinsa, hadisin Abi Amir Abdullahi bin Luhai yake cewa hajajna ma'a Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu wa radiyallahu anhuma, mun yi aikin haji tare da Muawiya ibn Abi Sufyan. Yace falamma qadimna Makka qama hina salla salat adh-dhuhr, Lokacin da muka iso Makka, sai Abu Sufyan ya miƙe a lokacin da ya ba wa mutane sallan azhar. Faƙala, sai ya ce, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala inna ahlal kitabain iftaraqu fi dinihim ala 72 milla. Yace manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ma'abuta littattafan nan guda biyu sun rarraba a cikin addinin su, suka rabu kashi kashi, wato ƙungiya ƙungiya, firqa firqa 72. Yace wa inna hazihi al-umma sataftariqu ala 73 milla. Annabi ce to wannan al'umma su kuma za su rarraba akan wato ƙungiya ƙungiya ko akan aqida daban-daban har 73, ma'ana aqidu na son zuciya, ba aqidun gaskiya ba. Yace kullu hafin nari illa wahida, dukkaninsu suna wuta in banda guda ɗaya kawai. Ce wahiyal jama'a, wadda ita ce jama'a wanda suke tare da jama'ar musulmi, wanda suke kan fahimtar annabi da sahabbai. Ya ce wa innahu sayakhriju fi ummati aqwamun a tujara ko tajara bihim tilkal ahwa. Yace kuma za a samu wasu daga cikin al'ummata da za su bayyana, waɗanda son zuciya yake gudana tare da su, yake gudanar da su, kama ya tajara kalbu bi sahibihi, kamar yadda kare yake bin ma'abucinsa a guje, duk inda yayi yana bin sa. To haka suke bin son zuciya, duk inda son zuciyansu yayi suna bin sa. La yabqa minhu irqun wala mafsalin illa dakhalahu. Daka ba wani abin da zai rage na wata jijiya ko kuma wata gaba face sai ya shige shi, duk inda ya shiga sai ya bi shi. Sai ce wallahi ya ma'ashar al-arab, ina muku rantsuwa da Allah ya ku taron Larabawa, in ji Muawiya, la in lam taqumu bima jaa bihi nabiyukum, idan har ba ku tsayu ba wajen aiwatar da abin da annabin ku ya zo muku da shi sallallahu alaihi wasallam, ya ce la ghayrukum minan nasi ahra alla yaquma bihi, to waninku daga cikin mutane su suka fi cancantar su ki tsayuwa da shi. Kuma da kuke Larabawa jininsa kun ki tsayawa wajen haɗa kanku ku yi riko da wannan addinin, to wane ne zai riko da shi bayan ku? To kaga hadisin ya nuna mana cewa Yahudawa ga yadda suka karkasu, kuma musulmi suka yi koyi da su. Annabi ya bayar da labari musulman za su rarraba kashi 73, kuma a halin yanzu ga rabuwan nan tana ta faruwa muna gani. Tuntuni malamai sun lissafa wa'annan ƙungiyoyin ko guda nawa ne, wanda 73 ɗin nan duka malamai sun yi rubuce-rubuce a kansu. Kenan a cikin wannan akwai hani game da me? Game da rarrabuwa. Ce wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku kasance kamar wanda suka rarraba. A tafsirin ayar da ta gabata waccan mun ce abin da ake nufi da rabuwa, abin da ake nufi rabuwar zukata. A ayar da ta gabata wadda muka bi ta kanta, muka ce abin da ake nufi shine me? Rabuwar zukata ake nufi, wato zukata su rarraba, shi ake nufi da rabuwa, shi ita ce rabuwar da ba a so. Ko kuma a rarraba akan usul na addini, usul na Alkur'ani da sunna, usul na wato wanda magabata suka bar mu akai na addini, ya zama mun rarraba daga wa'annan usul din mun bar su. To irin wannan rabuwar ita ce ba a so, ita ce wadda ake zargi. Amma rabuwar gangar jiki mun ce wannan abu ne da yake faruwa, sananne ne. Haka wato rabuwar ra'ayyuka da fahimta a cikin abin da hujja bata fito balo-balo a tattare da shi ba, ya zama ni na fahimci wani abu daban, kai kuma ka fahimci wani abu saɓanin nawa, wannan ba za a rasa shi a cikin al'umma ba. Tun daga lokacin sahabbai an samu irin wannan. Me yasa? Saboda mutane suna da sassaɓawa, suna da bambanci a cikin iliminsu. Ilimin wani ba ɗaya da na wani ba ne. Haka a wajen hardansu, haka a wajen fahimtarsu, haka a wajen imaninsu, haka a wajen aikinsu. Wai da abubuwa guda biyar suna daga cikin abubuwan da suke janyo saɓani, saboda mutane sun sassaɓa a cikinsu. Allah bai ba wa mutane ilimi iri ɗaya ba daidai daidai, a ce ilimin kowa daidai da na wani ne, wani ya fi wani ilimi. Haka Allah bai ba wa kowa harda ya zama hardan kowa daidai take da ta wani. A wani ya fi wani mai harda, ya fi wani hardace abubuwa da yawa, wani ya haddace abubuwa da yawa, wani bai haddace ba. Haka ɓangaren fahimta, wani ya fi wani kaifin fahimta. Haka ɓangaren imani, wani ya fi wani ƙarfin imani, wani ya fi wani imanin, wani ya fi na wani. To haka wajen aiki, wani ya fi wani yawan ayyuka, aikin wani ya fi na wani. To wa'in abubuwa guda biyar Allah ya bambamta mu a ciki, kuma su ne sababban da suke janyo mai Sabawar wanda ya fi ka ilimi sai ya saba maka akan wani abu, wanda ya fi ka harda sai zama ya san wani abu da kai baka san shi ba, wanda ya fi ka fahimta sai ya fahimci wani abu da kai baka fahimta ba. Haka wanda ya fi ka imani, shi zai yi ƙoƙari ya magance son zuciya, kai kuma mai yiwuwa son zuciya da raunin imani ya kada ka zuwa ga wani abu daban, sai ku zo sai ku saba. Haka ɓangaren abin da ya shafi aiki. To kaga ashe dole a samu saɓani a cikin ra'ayyuka da fahimta da sauransu. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ra'ayin mutane ya zama ɗaya, tunda wa'ina abubuwa guda biyar mutane sun bambanta a cikinsu, to dole kuma ra'ayinsu ya bambanta. To amma abin da yake shine wajibi ittifaqul qulub, abin da yake wajibi shine zukata su haɗu, shine abin da ake buƙata. Kar saɓanin da za mu samu na fahimta ya janyo mana rabuwar zukata. Matuƙar muna kan asali ɗaya, muna kan Ƙur'ani da sunna da ijma'i akan fahimtar magabata, mun yarda da wannan usul na Ahlus sunna wal jama'a duka mun yarda, kowa ya yarda da su. To wani saɓani da yake ba a cikin wa'innan ba, to kar mu yarda ya raba zakatanmu, kar mu yarda ya raba kawunanmu. Wata ƙungiya da za mu yi a matsayin wasila ta da'awa, kar mu yarda ta raba zukatanmu, kar mu yarda ta raba kawunanmu. Don ba za a taɓa samun haɗin kai ba sai in an yi riƙo da mai Alƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata, sai an yi riƙo da wannan usul da magabata suka bar mana, sannan a samu haɗin kai. Amma matuƙar wani zai zo ya ce a'a, shi ga fahimtarsa kuma ta saba wa ta magabata, ya ce kuma dole a bar ta magabatan abu tashi, to wannan kaga yana sai ya kawo saɓani a cikin al'umma. Sannan a nan muna fahimtar rarrabuwa bayan gaskiya ta bayyana muninta ya fi tsanani fiye da rarrabuwa a yayin da gaskiyan ta ɓuya. Za mu kalaci wannan daga faɗin Allah ta'ala min ba'adi ma ja'ahumul bayyinat, daga bayan hujja bayyananna ya zo musu. Saboda idan hujja ta zo, gaskiya ta riga ta haskaka ta bayyana, to nan bai dace a saba ba, kowa sai ya zo ya bi gaskiya, kowa ya bar son zuciyansa, ya bar kwaɗayinsa, ya zo ya bi gaskiya. Kaga ba za a rabu ba. Matuƙar gaskiya ta bayyana to ba maganar rabuwa. Amma idan gaskiyan ta ɓuya, to a nan ana iya samun rabuwa, dan kowa zai je ijtihadi kuma sai ya zama an samu sabawa, duba da fifikon ilimi da ake da shi, da harda da fahimta da imani da wani abu irin wannan. To na ana iya samun saɓani. To alhamdulillah, shari'an mu na musulunci shari'a ce wadda take wadihun bayyin. Shari'an mu na musulunci shari'a ne wadihun bayyin, a haskake take, a bayyane take, domin shari'a ce da ta zo a cikin littafin Allah wanda yake tsararre har zuwa tashin alkiyama. To kaga mu al'ummar musulmi bai kamata a sami mu da rabuwa ba, mu da muke da Alkur'ani, muke da sunna. Allah ya ce kuma in mun samu saɓani mai koma zuwa ga Allah da manzansa, mu koma zuwa ga Alkur'ani da sunna, aka ba mu hanyar magance sabanin. To mu muka fi cancanta, muka fi kowa cancantar kada mu samu rarrabuwa. Amma tare da haka da muka tashi rabuwar kuma sai muka fi Ahlul kitabi ma rabuwa, dan su 72 ne, waɗancan 71 Yahudawa, Nasara 72, mu sai muka zarce muka kai da uku. To kaga wannan ba daidai ba ne. To duk abin da ya janyo wannan shine mai barin da'awa. Duk abin da ya janyo wannan barin da'awa, da'awa ta yi rauni, shi ke janyo rabuwar kawuna da saɓani. Horo da kyakkyawa da hana mummuna ya yi rauni. Idan aka bar horo da kyakkyawa da hana mummuna, al'umma aka daina da'awa, to wannan shi yake zama sababin rabuwar kawuna. Domin ayar ta biyo bayan ayar da ta yi magana akan a samu al'umma da za su riƙa kira zuwa ga alkhairi, suna horo da kyakkyawa, suna hana mummuna. Sai wannan ayar ta biyo bayanta, to sai ta zama kamar illar da take janyo rabuwar shine rashin samun waɗancan abubuwa da ayar da ta gabata ta bayyana, rashin samun kira zuwa ga alkhairi. Idan mutane ba sa kira zuwa ga alkhairi, ya zama mutane ba sa horo da kyakkyawa, ba sa hana mummuna, to shi yake janyo rarrabuwar. Ita kuma rarrabuwa idan ta samu, to takan janyo abubuwa da yawa. Daga cikin abin da take janyowa, raunin imani. Raunin imani. Idan aka rarraba to za a samu mai saɓani. Idan aka daina horo da kyakkyawa, aka daina, wato ya zama mutane ba sa umarni da kyakkyawa, ba sa hana abin da yake mummuna, ba sa da'awa, to wannan shi zai janyo rabuwar, kuma zai janyo wa mutane raunin imani.
A ina muka samu wannan? A cikin hadisin manzan Allah da yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga wani munkari daga cikin ku, to ya canza shi da hannunsa. Wanda yake da ikon canzawa da hannu, tun daga masu mulki da matsayi da mai gida a gidansa da sau, duk zai iya canzawa da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. In bai da ikon canzawa da hannu, to da harshensa. Shine me yayi da'awa, yayi da'awa ko yayi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Fa in lam yastati, idan bai da ikon canzawa da harshe, fa bi qalbihi, to ya canza da zuciyarsa. Canzawa da zuciya shine ya ji bakin cikin faruwar abun, kuma idan yana gurin abin yake faruwa, ya tashi ya bar gurin, kada ya ci gaba da zama a gurin. Sannan ya kulla niyyar da Allah zai bashi ikon canzawa da ya canza. Ya kulla niyyar duk da Allah zai bashi ikon canzawa, ko da hannu ko da harshe, to zai canza. To manzo ce wa zalika adhaful iman. Wannan shine mafi raunin imani. Duk abin da yake ƙasa da haka, a wani hadisi ya ce wa laysa wara'a zalika min al-iman wato habatu khardal. Bayan wannan ba wani abu da zai rage na imani ko daidai da ƙwayan khardal. Shine a ga ma'aruf nan an yi sakaci da shi, ba a umarni, ga munkarat nan ana aiwatarwa, ba a hanawa. Masu ikon hanawa da hannun ba sa yi, masu ikon canzawa da harshen ba sa yi, masu ikon canzawa da zuciyan ba sa canzawa, ko damuwa ba a ji. Ga munkarai nan suna faruwa a cikin mutane, mutane ko a kansu ko a jikinsu. To kaga imani dole zai rauni. Abu na biyu da wannan yake janyowa, rashin horo da kyakkyawa da hana mummuna. Bayan ya janyo rabuwa, yana janyo raunin imani, kuma yana janyo mai tsinuwar Allah, yana janyo la'ana. Domin abin da ya faru da Bani Isra'ila kenan, ya ce lu'inal ladhina kafaru min Bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Allah ta'ala ya ce Allah an ci waɗanda suka kafurta daga Bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, akan harshen Annabi Dauda da kuma harshen Annabi Isa dan Maryam. Allah ya ce ka abin nan zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wannan tsinuwar ta faru saboda sabawar su, kuma sun kasance suna yin ta'addanci. Ce kuma kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance ba sa hana munkari idan suka aikata. Idan sun ga ana aikata munkari ba sa hanawa. Wannan shi ya janyo musu la'ana. To wannan ya nuna tunda Allah ya ba mu labari, to mu ma abin zai shafe mu. Da a ce mu ma za mu daina yin wannan horo da kyakkyawa da hana mummuna, bayan mun samu rabuwar kai, ga raunin imani, kuma za mu iya faɗawa cikin tsinuwar Allah. Allah ya kiyaye. Sannan abubuwa na uqubobi da yawa za su biyo baya, abubuwa na uquba, annoba iri-iri, bala'o'i iri-iri. Hadisin Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu yana cewa wallazi nafsi biyadihi la ta'muruna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban min indihi thumma la tad'unnahu fala yastajiba lakum. Manzon Allah ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, ko dai ku yi horo da kyakkyawa ku hana mummuna, ko kuma Allah ya yi kusa ya aiko muku da uquba daga gare shi, kai tsaye daga gare shi. Sannan ku taru ku yi ta addu'a, a yi ta alqanut, ana addu'o'i. Sannan manzon Allah ya ce fala yastajibu lakum, Allah ba zai amsa muku ba. A yi ta addu'a, Allah ya ki amsawa. Hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi da Ibn Majah. Wannan matsaloli a duniya kenan, kaɗan daga cikin matsalolin da al'umma za su fuskanta a duniya sakamakon daina da'awa, rashin yin da'awa. Shi yasa malaman da suke ta yawo lungu da saƙo suna da'awa, kamata a ce shugabanni su goya musu baya, su karfafe su da abubuwan da suke buƙata, don shi da abin da yake zaunar da ƙasa lafiya, shi da abin da yake zaunar da al'umma lafiya. Malaman nan da suke hawa mambari a yi huɗuba, a yi wa'azi, a yi kaza, wannan shi ne abin da yake magance mana musibu. Domin a wani hadisi manzala ya cewa inda mutane za su ga ana aikata zalunci, ga azzalimi yana zalunci amma a ƙyale shi, a rufa masa asiri saboda yana dan wani babba, ko kuma an kama shi za a masa hukunci, wani ya kira daga sama ya ce a sake shi, mutum ya yi zalunci ba za a hukunta shi ba, to uquba, annoba ta yi kusa barkewa a ban ƙasa. Malamai da suke wa'azi, suke ta da'awa, a shirya wa'azi nan, a shirya nan, mimbarai, wannan shine abin da yake magance musiba a cikin ƙasa.
Shine yake magance musibu, shine kuma yake janyo kwanciyar hankali, shi ke sa mutane su gane addini, su gane dokokin musulunci, su yi aiki da su domin su samu zaman lafiya, su samu kwanciyar hankali. Ba wata doka da za ka yi aiki da ita ka samu maslaha kamar dokar musulunci. Wannan uƙubobin duniya kenan: rabuwar kai, raunin imani, tsinuwa, uƙubobi da Allah zai ta aiko wa mutane, domin laifuffuka ne za su yi yawa, saboda ba a hanawa, ba a horo da kyakkyawa, ba a hana mummuna. Da haka laifuka za su yi yawa. Da zarar laifuffuka sun yi yawa kuma, Allah zai jarabci mutane da uƙubobi iri-iri saboda yawan laifinsu. A lahira kuwa, idan an koma lahira, to Allah ta'ala sai ya faɗi matsalar da mutane za su fuskanta a lahira sakamakon wannan. Shi da ya ce wa ula'ika lahum azabun azim, kuma wa'incan suna da azaba wacce take mai girma. Aka yi ishara zuwa gare su bisigatul bu'di, da siga ta abin da yake nesa, domin kalmar ula'i ismu ishara ne lil ba'id. An yi nuni zuwa gare su wato da ishara ta abin da yake nesa. Malamai suka ce linhitati martabatihi, saboda saukowar martaban su ƙasa, ba su da wani daraja, ba su da wata kima. Ka annahum linhitati martabatihim anzalahum almutakallim manzilatal ba'id minhu, saboda kaskantuwar matsayinsu sai mai magana, wanda shine Allah, ya ajiye su a matsayin wanda suke kamar suna nesa da shi. Wannan kamar yayi bara'a da su kenan, li'annahu yatabarra'u minhum wa min a'malihim, saboda Allah yana barrantuwa daga gare su, yana kuma barrantuwa daga ayyukansu da suke aikatawa na rabuwar kai da rarrabuwa da sassaɓawa. Shi yasa Allah ya ce ulaika lahum azabun azim, wa'annan suna da azaba wacce take mai girma. Al'azab shine al'uquba, azab ita ce uquba. Ya aka ce azaba ana nufin uquba, domin uquba abu ne da yake sanya raɗaɗi a jikin wanda ake wa ita, abu ne da yake sanya raɗaɗi, yake sanya azabtarwa ga wanda ake wa uquba. Sannan aka sifata wannan azabar da azim, ulaika lahum azabun azim. Al-azim shine ash-shay'ul musta'zam fi kayfiyatihi wa fi kamiyatihi. Al-azim shine abin da aka girmama shi ko a kaifiyarsa ko a kammiyarsa, a girmama shi a kaifiyarsa ko a girmama shi a kammiya, a yawan adadinsa. Domin azaba da za a yi musu azaba ce mai tsanani, kuma da za a nawwa'a ta nau'i nau'i. Za a shayar da su tafasassar ruwan zafi, a yi musu azabar zafi, kuma a yi musu azabar sanyi. Duk akwai wannan azabar a lahira. Kamar yadda kuma wannan azaba azaba ce mai girma dawwamammiya wadda za ta ci gaba da shuɗewa har abada. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Kenan a cikin wannan akwai wa'idi mai tsanani akan waɗanda suke rarrabuwa, suke sassaɓawa daga bayan hujja ta zo musu. Wanda shine abin zargi, samun saɓani wato sakamakon rashin bayyanar hujja. Wannan ba a zargi akan wannan, ba a kuma ta da jijiyoyin wuya akan wannan, tunda hujja ba ta bayyana ba. Amma saɓawa bayan bayyanar hujja, to wannan shi yake janyo wa'annan musibu da muka ambata. Allah ta'ala ya ce wato suna da azaba wadda take mai girma sakamakon sassaɓawa bayan bayyanar hujja. Sannan ana nuna cewa uquba takan bambanta da bambantuwar girman laifi, domin a yayin da ya kasance waɗannan laifinsu mai girma ne, azaba su ma sai ta kasance mai girma. Da haka azaba takan bambanta da bambantuwar girman laifin mutum. Wanda ya fi girman laifi, to kuma ya fi girman azaba. Da haka aka sifata azabar su da cewa azaba ce mai girma, saboda mai? Saboda su ma laifinsu laifi ne wanda yake mai girma. A taƙaice Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kar ku kasance kamar wanda suka rarraba, waqtalafu, kuma suka sassaba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinati, daga bayan hujjoji bayyanannu sun je musu. Wa ula'ika lahum azabun azim, kuma wa'incan suna da azaba mai girma in sun koma lahira. Allah ya kiyaye mu. Sai ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ta'ala ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, Fa amma allazina suwaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Bayan abin da ya gabata, sai kuma Allah subhanahu wataala ya tsoratar da mutane daga firgice-firgice da tsorace-tsoracen tashin alkiyama, ya kuma umurce su, wato ainihin ya umurce su su yi wa kansu garkuwa, su riƙi makami na imani domin samun kariya daga wannan firgice-firgice da azaba ta ranar alkiyama. Makamin da za su riƙa shi ne makami na imani da kuma ayyukan kirki. Babban makamin mumini wanda zai samu kariya da shi daga fadawa azabar lahira wadda Allah ya ishara a baya shine ya riki imani da kuma ayyukan kirki. Da wannan ne zai tsira daga azabar lahira. Allah ta'ala ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Anan zai iya zama jumla ce istinafiyya muta'alliqa bi mahzuf, ta iwa jumla ce istinafiyya wadda take da alaka da wani abu da aka share, sai mu kaddara shi da uzkur yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Uzkur, ka tunatar da al'ummarka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar da wasu fuskoki za su yi fari, wasu fuskokin kuma su yi baki. Ma'ana uzkur hazar yau, ka tuna wannan yinin, ka tuna wannan yinin da wasu fuskoki za su yi fari, wasu kuma su yi baki. Yini ne wanda mutane za su rabu gida biyu a cikinsa. Yini ne da mutane za su rabu gida biyu a cikinsa. Kenan kamar ana ba da umarni ne, ana bayar da umarni ne mutum ya tuna wannan yinin. Sannan kuma ta iya kunsar annaha muta'alliqa bi khabar. Ayar wannan jumlar tana da alaka ne da khabar ɗin ƙarshen ayar da ta gabata, wadda Allah ta'ala ce wa ula'ika lahum azabun azim, kuma waɗancan suna da azaba wacce take mai girma. A wace rana ne za a yi musu wannan azabar? Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ina fatan fahimta. A ranar da wasu fuskoki za su yi fari, wasu fuskokin kuma su yi baki. Kenan idan ka kaddara uzkur, sai zama jumla ce istinafiya, kamar ana cewa ka tuna wata rana da za ta zo, ka tuna ranar nan wadda za ta zo, wadda take cike da abin tsoro da firgice-firgice, ranar da wasu fuskoki za su yi fari, wasu kuma su yi baki. In kuma mun alakanta ta da habar ɗin da ya gabata, sai ya zamo ana cewa ne wato abin nan, ana tunatarwa ne akan cewa ula'ika lahum azabun azim, waɗancan kafiran ko kuma waɗancan da suka sassaɓa suka rarraba, wadda Allah ya ce suna da azaba mai girma a lahira, to azabar za su fuskance ta ne a wannan rana, ranar da wasu fuskoki za su yi fari, wasu kuma fuskoki su yi baki. Da haka anan sai aka ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Idan mun ɗauke shi a matsayin jumla isti'nafiyya wanda za mu kaddara uzkur, sai zama a ciki akwai nuna wajabcin tuna wannan rana, tunda umarni ake baka, wazkur yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Kenan akwai nuna wajabcin tuna wannan yinin. Wannan in mun kaddara uzkur ana shi wajibi ne mutum ya riƙa tuna lahira, sai zama an wajabta mutum ya riƙa tuna wannan rana a koyaushe. Amma idan mun ɗauke ta muttasila ce bima qablaha, to ba za ta fa'idantar da wajabcin ba, sai dai ta fa'idantar da me? Mustahabbancin tunawar. Sai zama ana so, kamar da annabi ya ce ku yawaita tuna mutuwa, to ana son mutum ya yawaita tuna ranar lahira. Wannan yana ragewa zuciya sha'awar duniya da dogon guri, kuma yana sa wa zuciya zuhudu da gudun duniya da kuma ƙoƙarin wato tanadi domin lahira. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da aljaza, akwai tabbatar da sakayya, akwai tabbatar da mai sakayya. Akwai ranar da za ta zo wadda za a yi sakayya, wasu fuskokin su yi fari wadda alama ce ta ni'ima, wasu fuskokin kuma su yi baki. Wanda yarda da zuwan tashin alkiyama, ranar sakamako, ɗaya ne daga cikin rukunin imani guda shida, ɗaya ne daga cikin wato imani da wato imani, ɗaya ne daga cikin rukunin imani guda shida, shine al-imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira. Sannan imani da ranar lahira ba wai kadai, kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa, ba wai kadai ka yarda lahira za ta zo ba ake nufi. Ya ƙunshi imani da dukkanin abin da Allah ya ba da labari, ya kuma ƙunshi imani da dukkanin abin da manzon Allah ya bayar da labari. Allah ya ba mu labarin wasu abubuwa da za su faru a ranar gobe kiyama.
Manzo Allah ya ba mu labari irin abin da ya shafi azabar kabari da abubuwan da zai faru a barzahu da abin da zai faru a ranar gobe kiyama, wanda manzo Allah ya ba da labari. Dole ka yi imani da wannan, yana cikin imani da lahira. Haka abin da Allah ya ba mu labari, gashi a nan Allah ya ce wasu fuskoki za su yi fari a wannan rana, wasu fuskokin kuma za su yi baki. To yarda da wannan yana daga cikin me? Imani da ranar lahira. Sannan a cikin wannan abin da Allah subhanahu ta'ala ya na ta'arifin wannan yinin da cewa yini ne da wasu fuskoki za su yi fari, wasu fuskokin su yi baki, to akwai tsoratarwa a ciki. Akwai tsoratarwa, duk wanda yake aikata miyagun laifuffuka to ya shiga taitayinsa. Sannan akwai sanya shauki na tunanin tafsilin da zai biyo baya. Wasu za su yi fari, wasu za su yi baki, to mai zai biyo baya? To za a sa maka shauƙin jiran bayani da zai biyo baya, domin ka ga su masu farin fuskar su wane ne ko meye matsayinsu, masu baƙin fuskar su wane ne ko meye matsayinsu. To shi yasa aka yi ta'arifinsa da wannan. Sannan aka gabatar da ambaton fararen fuskoki akan baƙaƙen, aka ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, dan a nuna rahamar Ubangiji gaba take da me? Da hushinsa, dan a nuna girman wannan yini, wato yini ne mai daraja, yini ne mai kima, wanda a cikinsa tausayin Ubangiji yana gaba da me? Da fushinsa. Wanda hadisi manzo Allah ya ce rahamar Ubangiji tana gaba da fushinsa. Shi yasa aka fara ambaton masu farin fuska, sannan kuma aka biyo bayan su da ambaton masu bakar fuska. Faɗin Allah ta'ala da ya ce yawma tabyaddu wujuhun, shi kalmar al-ibidad ma'rufun, wato kasancewar abu yayi fari, wannan abu ne sananne. Da zarar an ce fari da Hausa, to kowa ya san meye fari, ma'ana takunu bayda, fuskar za ta kasance fara. To sai malamai suka tattauna, nan ana nufin fari ala haqiqatihi ko kuma ana nufin wani abu daban? Wasu malamai suka ce a'a, abinda ake nufi albahja wa surur, shine farin ciki da annashuwa, kamar da Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira, wasu fuskoki a wannan rana suna sheƙi, suna haske. Amma da yawa daga cikin malamai suka ce a'a, wannan fari ne ala haqiqatihi, fuskokin za su yi fari, fari na haƙiƙa wanda aka sani. Da haka wa'annan fuskokin da za su yi fari, da za su kasance farare a wannan rana ta alkiyama, su ne fuskokin muminai, fuskokin masu imani, su ne fuskokin muminai. Sannan wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma za a keɓance ta bayan fari da fuskansu zai yi kuma tare da haske. Fuskansu zai yi fari tare da haske, wanda har ma yin hakan zai sa a gane su a ranar gobe kiyama, a riƙa gane wa'annan al'ummar manzan Allah ne. Kamar da hadisin manzan Allah sallallahu ya tabbatar, yana cewa sima laysat li ghairihi, wata alama ce da ba wanda yake da ita sai su, sai al'ummata. Yace tud'auna yawmal qiyama ghurran muhajjalin min asar alwudu, za a kiraye ku ranar gobe kiyama ghurran muhajjalin, kuna da farin fuska, fuska tana haske tana kyalli, da kuma kafafuwa da hannaye su ma suna fari, min asaril wudu, saboda tasirin gurbin arwalla. Kana wanke fuskan ka in zaka yi arwalla, ka wanke hannaye da kafafuwa, to sai gurin ya tashi yana haske. Da wannan ake gane al'ummar manzon Allah a ranar gobe kiyama. Hadisi ya tabbata, Bukhari ya fitar da shi, kitabul wudu, babu fadlil wudu wal ghurrul muhajjalun min asar al wudu, hadisi mai lamba 136. Muslim, kitabut tahara, babu istihbab italat al ghurra wat tahjil fi al wudu, hadisi mai lamba 247. Wannan lafazin da muka karanta na Muslim ne. Da haka fuskokin da za su tashi suna haske a wannan rana su ne fuskokin muminai. Amma muminai na al'ummar manzan Allah su kuma bayan fari kuma har da ƙarin haske, wani haske da zai bambanta su da sauran al'ummomi. Sannan Allah ya ce wata suwaddu wujuh, sannan su kuma wasu fuskokin su yi baki, su da fuskokin kafirai, fuskokin 'yan bid'a, wanda wasu malamai suka fassara. Tabyaddu wujuhu ahli sunna wal jama'a wa taswaddu wujuhu ahli bid'a wad dalal. Fuskokin ahli sunna wal jama'a za su tashi suna fari, fuskokin 'yan bid'a mabiya bata su kuma su tashi baki kirin. Wannan Tafsirin ana danganta shi zuwa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Zaka samu da yawa daga cikin malaman tafsiri sun kawo shi, Ibn Kasir ka duba, Imam al-Baghawi, al-Qurtubi da sauransu, duk sun kawo wannan tafsiri na Ibn Abbas. To sai dai magana mafi ƙarfi, asar ɗin bai tabbata ba zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Nan kurkusa idan ka duba wato littafin Mashhur Hassan a lokacin da inda wato Mashhur Hassan lokacin da ya ta haƙiƙin littafin Ibn al-Qayyim Ilamul Muwaqqi'in, ya yi ta haƙiƙin littafin, da ya zo kan wannan asar na Ibn Abbas sai ce isnaduhu da'ifun jiddan in lam yakun mawdu'an. Yace isnadin sa mai rauni ne ƙwarai in ma bai zama mawdu'i ba. Me yasa? Yace fa fihi Ali bin Qudama da'if. A cikin isnadin sa akwai wani mai suna Ali bin Qudama, da'ifi ne. Sannan akwai Mujashi'u bin Amru, shi ma wannan ya ce kana kadhaban, wannan shi makareci ne kamar da Ibn Ma'in da wasu malaman hadisi suka faɗa. Sannan akwai Maisar ibn Abdurrabbihi, shi ma makareci ne. Su uku duka a jere masu rauni ne suka zo a cikin isnadin da ya kawo wannan asar din. Da haka wannan asar din da ake danganta Ibn Abbas, zaka ga manyan malamai suna kawo shi, hatta Ibn Taymiyyah guri da yawa ya kawo shi a cikin littattafansa, tabyaddu wujuhi ahli sunna wal jama'a wa taswaddu wujuhu ahli bid'ah, ya kawo shi guri da yawa. Haka Ibn al-Qayyim, shi yasa ma da ya biyo ta kan shi wannan yana ta hakikin littafin sai yayi takhrijin asar din, yayi bayani akan cewa asar din bai inganta ba. Sannan malamai suka ce akwai ma nakara a cikin fassara shi da wannan fassara, domin ya saba wa nassin na Alkur'ani, domin shi Alkur'anin ai ya bayyana su wane ne masu bakan fuskar, masu faran fuskar, ai ya faɗa da kansa. Can gaba zai zo cewa wa amma allazina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah, ko zai fara da fa amma allazina suwaddat wujuhuhum akfartum ba da imanikum. Kenan ya faɗi su wane ne wanda fuskokinsu suka yi baki, ya ce akafartum ba da imanikum. Su kuma waɗanda fuskokinsu suka yi fari, ya ce fa fi rahmatillah. Kenan an bayyana su wane ne, Alkur'ani da kansa ya fassara. Shi yasa al'alamatu Sa'idi a tafsirinsa yake cewa hiya wujuhu ahli sa'ada wal khair, ahli al-i'tilafi wal i'tisabi bi hablillah. Yake cewa da Allah ta'ala ya ce yawma tabyaddu wujuhun, ranar da wasu fuskoki za su yi fari, ya ce hiya wujuhu ahli sa'adati wal khairi, suna fuskokin mutane ma'abuta arziki na duniya da lahira, ma'abuta alkhairi. Sai ya ce ahli al-i'tilafi wal i'tisami bi hablillah, wanda suke da haɗin kai, haɗin zukata, wanda suke riƙo da igiyar Allah da Allah ya ambata a baya. Wa taswaddu wujuhun, su kuma da aka ce wasu fuskoki za su yi baki, ya ce wa hiya wujuhu ahli shaqawa wa sharri ahli al-furqa wal ikhtilaf, su ne fuskokin taɓaɓɓu ma'abuta sharri wanda suke janyo rabuwar kai da sassaɓawa. Kaga shi ya fassara ne da siyaƙin ayoyin da suka zo, ya fassara ne kamar yadda ya zo a siyaƙin ayoyin da suwa ake magana, sai ya fassara da abin da siyaƙin yake bayyanawa. Akan wannan tafsiri na Sa'adi sai in fahimci cewa idan ma an fassara da 'yan bid'ar, to zai iya zama, zai iya ihtimalin 'yan bid'a wanda suke kan bid'a mukaffara. Mun san cewa akwai bid'a mukaffara, akwai bid'a ghairu mukaffara, akwai bid'a mai kafirtawa, mai fitar da mai yin ta daga musulunci, akwai wanda kuma ba ta yin haka. Ko kuma ya zama abin da ake nufi da kafirci da aka ce akfartum ba da imanikum, ana nufin kafircin musanya shari'a, kafircin musanya me? Musanya shari'a, musanya sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan yake janyo rabuwar kan mutane. Domin abin da yake janyo rabuwar kai, ga abin da shari'a ta zo da shi kai ka canza ka kawo bid'ar ka ce sai an bi. Ga abin da manzan Allah ya zo da shi na sunna, ka ce a bar wannan sunnar a yi aiki da abin da wani ya kirkira ya ce shi ma abu ne mai kyau, wanda shi ke janyo rabuwar kai. Bid'a ita ke take janyo duk wani rabuwar kai da ya faru a duniya, bid'a ce ta janyo shi. Mun gane wannan? Shi yasa a tafsirin Qurtubi ya kawo wasu asar ma da suke taimakawa wannan fahimtar. Yake cewa rawat Tirmizi an Abi Ghalib qala, Tirmizi yayi ruwaya daga Abi Ghalib, shi Abu Ghalib yake cewa, shi Abu Ghalib ya ce ra'a Abu Umama ru'usan mansuba ala babi Dimashq. Ya ga Abu Umama al-Bahili ya ga wasu kawuka na Khawarij da aka sare aka kafa su a ƙofar shiga Dimashq. Faqala Abu Umama, sai Abu Umama ya ce kilabun nari, Wannan karnukan wuta kenan, karnukan wuta, kilabun nari, sharru qatla tahta adimis sama, su ne mafi sharrin waɗanda aka kashe a ƙarƙashin wannan rumfa ta sama. Khairu qatla man qataluhu, mafi alkhairin wanda aka kashe shine wanda su suka kashe shi. Bayan ya faɗi haka, sun maƙara'a, sai ya karanta wannan ayar, Abu Umama, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ya karanta ta har zuwa ƙarshen ayar. Da ya faɗi wannan, qultu, sai shi wancan Ghalib, Abu Ghalib, ya ce sai na ce da shi, qultu li Abi Umama, sai na ce wa Abu Umama, anta sami'tahu min Rasulillah, wannan abin da ka faɗa daga manzon Allah ka ji? Qala, sai ce, law lam asma'ahu min Rasulillah illa marratan aw marratayn aw thalathan hatta adda sab'an ma haddastukumuhu. Yace ba dan na ji shi daga manzon Allah ba sau ɗaya ko sau biyu har sai da ya lissafa bakwai, ya ce to da ba zan gaya muku shi ba. Hadisin hadisi ne wanda yake hasan, hadisi ne wanda yake hasan. Albani da ya bi ta kansa a cikin Sahih, wato a cikin Jami'ul Turmizi, ya hassana shi. Haka kuma an samu hadisi da ya zo a cikin Bukhari daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, inni faratukum alal haudi, ni ne wanda zan rigaye ku gangarawa tauki, wato tabki, tabkin Alkausara, ko kuma tabki wanda za a fara gangarawa kafin a shiga aljanna. Ni zan fara gangarawa sannan ku biyo bayana. Annabi ya ce, man marra alayya shariba, duk wanda ya biyo ta kaina to zai sha. Wa man shariba, duk wanda ya sha shi kuwa, lam yazma abadan, ba zai taba kishirwa ba har abada. Sai ce, la yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifuni, to wasu mutane za su gangaro su tunkaro ni, za su zo don su sha wannan tafkin. Ina gane su, su ma kuma sun gane ni. A'rifuhum wa ya'rifu, na san su, sun san ni. Summa yuhalu baini wa bainahum, sai mala'iku su zo su sha makance tsakanina da su, sai a kore su, ci ku koma. Abu Hazim ya ce, fasami'ani an Nu'man bin Abi Ayyash, shi da na faɗi wannan sai Nu'man bin Abi Ayyash ya ji ni. Faƙala, sai ce, a haka za sami'ta min Sahal bin Sa'ad, haka kaji daga Sahal bin Sa'ad? Fa qultu na'am, nace haka na ji. Fa qala, shi sai ce, ashhadu ala Abi Sa'id al-Khudri, ni kuma ina yin shaida akan Abi Sa'id al-Khudri, la sami'tuhu wa huwa yazidu fiha, ni na ji shi ya faɗi wannan abin da ka faɗa har da ƙari. Fa aqulu, ya ce sai annabi ya ce, innahum minni, wa'annan fa da kuke kora mutane na ne. Fa yuqalu innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, sai a ce kai baka san abin da suka kirkira a bayanka ba. Bayan tafiyanka sun canza shari'anka, bayan tafiyanka sun kirkiro bid'o'i, sun ce ita ma sunna ce, ko a yi riko da ita ko a yi bala'i. Suna ta faɗa da mutane akan sai an bar sunnar ka an bi wannan, sun caccanza addinin a bayanka, ma'ana sun zo da wasu abubuwa wanda ba sa cikin addinin suna ƙoƙarin shigar da su. Kai baka sani ba, dan abin ya faru ne bayan wucewarka, kai baka san mai ya faru a bayanka ba, sun caccanza addini. Sai annabi ya ce, fa aqulu suhuqan suhuqan liman ghayyara ba'di, sai in ce suhuqan suhuqan, a ƙara yin nesa, a ƙara yin nesa da duk wanda ya canza addini a bayana. Duk wanda ya canza addini a bayana to a ƙara yin nesa da shi, kar a bari ya kuso, ya matso kusa da ni. Haka wannan alama ce ta taɓewa, alama ce da za ta sa fuskan su ta yi baƙi. Shi yasa wasu suka fassara da cewa ana nufin yan bid'a, musamman yan bid'a da bid'an su take kai su zuwa ga kafirci, domin ya dace da faɗin Allah ta'ala wa ammal ladina kafaru da za mu ambata a baya a gaba. Ina fatan fahimta. To faɗin Allah ta'ala da ya ce tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, wasu fuskoki za su yi baki, za su yi fari, wasu kuma su yi baki. Abinda zai fara bayyana wa mutum a farkon karo, wa'innan mutane guda biyu yawan su ɗaya ne, adadin mutanen biyu yawan su ɗaya, da masu baƙin fuska da masu faran fuska 50-50 ake, da masu baƙar fuska da masu faran fuska. Wani in yi ji wannan sai ji kamar yawan su ɗaya ne, amma ba haka ake nufi ba. Me yasa? Saboda banu Adam, 'ya'yan annabi Adam, 'yan wuta sun fi 'yan aljanna yawa. Wanda suke da bakan fuskar sun fi yawa kenan. Ina fatan fahimta. Masu bakan fuskan sun fi yawa, Allah ya kiyaye mu. Domin daga cikin bani Adam wato kaso 90 tis'a wa tis'atan wa tis'in tis'umi'atin, Daga cikin 'ya'yan annabi Adam, wato abin nan tis'umi'a, 900 ne ko 999, da gomiya tara da tara, 999, dukkaninsu a wuta suke, in ji manzan Allah sallallahu. Kenan ɗaya ne a cikin dubu ɗan aljanna, ɗaya a cikin dubu, kowace dubu ɗaya ne ɗan aljanna, kowace dubu ɗaya ne ɗan aljanna. Da sahabbai suka ji wannan sun firgita matuƙa, sun firgita. Wasu malamai a ƙoƙarin kwantar da hankali suna cewa hadda Yajuju wa Majuju, su ma ai suna cikin bani Adam. Wasu sun sa hadda Yajuju wa Majuju ake nufi. Shi yasa annabi dai ya kwantar mu da sahabbai hankali, ya ce ina fatan ku kasance ku ne sulusin 'yan aljanna. Suka yi kabbara. Ya ce ina fatan ku kasance ku ne rabin 'yan aljanna. Suka yi kabbara. A wata ruwa ya ce ina fatan ku kasance ku ne sulusani, kashi biyu cikin ukun 'yan aljanna. Duk wannan ya tabbata, da fatan fahimta. Don haka dai masu bakan fuskan sun fi yawa, kamar da ya tabbata a wannan hadisi da na ɗan yi ishara zuwa gare shi. Hadisi in kana son ka karanta shi, ka je ka neme shi a cikin Jami'u Turmizi, kitabu tafsirul Qur'an, babu wa min suratul hajji, hadisi mai lamba 3169. Imam Ahmad ya fitar da shi a Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 19400, wanda yake magana akan 99, wato gomiya tara da 999 'yan wuta ne, kaso ɗaya ne wanda za su kasance 'yan aljanna. Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su yi fari, wa'insu fuskokin kuma su yi baki, ai takunu sauda, su zama baki kirin. Dalilin da zai sa waɗancan su yi fari, waɗannan su yi baki, Allahu a'lam. Wato malamai suka ce saboda abin da za a yi ma wa'annan na bushara da aljanna, da kuma abin da za a yi ma wannan na kalmomi na kunyatarwa kafin su shiga wuta, za a wabbaka musu. Su muminai za a yi musu albishir idan an tashe su daga cikin kaburbura, za a yi musu albishir da rahamar Allah. Wa tatalaqahum almala'ika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Mala'iku za su riƙa haɗuwa da su suna cewa wannan shine yinin ku da aka yi muku alƙawarin sa. Wannan zai sa fuskar su ta yi fari da saboda farin ciki. Amma su kafirai akasin haka ne, za a riƙa gaya musu baƙaƙen maganganu. Abu ne kuma wanda yake sananne, shi dan adam idan ana masa bushara da abin da zai faranta masa rai, sai kaga fuskansa tana sheƙi, alamar farin ciki tana bayyana akan fuskarsa. Amma idan aka yi masa bushara da abin da zai bakaita masa rai kuma, sai ga fuskan ta murtuke. Wannan sai ya nuna cewa ashe mutane a ranar gobe kiyama za su kasu gida biyu: masu faran fuska, wanda su ne muminai masu imani masu da'a ga Allah, da kuma masu bakar fuska, waɗanda su ne kafirai masu saba wa Allah. To wani zai iya tambayar kai ce, to akwai wata ayar da ta ce wa yawmal qiyama tara alladhina kafaru ala Allah, tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda. Kaga ita ma ta dace da wannan. Wa yawmal qiyama, a ranar gobe kiyama, tara alladhina kadhabu ala Allah, zaka ga wanda suka yi wa Allah ƙarya, wujuhuhum muswadda, fuskokin su baki kirin. To amma kuma akwai wata aya da ta ce wa nahshurul mujrimina yawma idhin zurqa, masu laifi a ranar gobe kiyama za mu tashe su a matsayin masu kalar shuɗi. Wato zurqa shine irin rigar alarama ɗin nan, wato kalan bula. Rigar alarama, ai kuri alarama yau ka kasa bula yau. Za su tashi jikinsu duka za su tashi da kalar bula, zurqa. To ya za a yi a haɗa tsakanin waɗannan ayoyin? Malamai sun ambaci fuskoki da yawa yadda za a yi a haɗa tsakanin ayoyin don a nuna ba su ci karo ba. Shine karatun da za mu tashi daga kansa idan mun zo darasi mai zuwa da izinin Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zamo daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Kar a manta da taimakon marayi da muke karɓa, wanda za a aika wa ƙungiyar Alkitabu wa Sunna da kuma Sunna TV, saboda su ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar wannan gidan TV, ana kuma yaɗa alkhairi a ciki. Wanda Allah ke da ya ba ikon taimakawa sai ya taimaka. Akwai wani ɗan uwa ya bado jika 3 ga sunan, sannan akwai wani ɗan uwa daga Algeria, shi kuma ya aiko jika 10, su ma ga su. Kenan sai a haɗa duka Insha Allah dai abin tafiya tana ta tafiya. Muna addu'a Allah ya saka ma 'yan uwa da alkhairi. Shi wanda ya aiko daga Algeria yana cewa suna neman addu'a saboda matsaloli na rayuwa da kuma abubuwa na bukatu. To muna addu'a Allah subhanahu wataala biya musu bukatunsu na alkhairi, matsalolin da suke fama da su Allah subhanahu wataala yayi. Muna tawassuli da wannan aikin alkhairi da muke yi, karatun Alkur'ani da sauran abubuwa na ibadu, Allah subhanahu wataala yayi masa damuwar da yake ciki, ya kuma tabbatar masa da alkhairin da yake nema duniya da lahira, da shi da sauran duka 'yan uwa da suka taimaka a baya da wanda za su taimaka nan gaba, duka Allah ya saka ma kowa da alkhairi, ya ma kowa sakayya da gidan aljanna, ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi, ya kuma kare kowa daga dukkan wani sharri da muke jin tsoro baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.